Karatu bayan la'asar na littattafai a gaban malam, sai wani kawai ya bugo wa malam waya, sai ya ɗauka ya sa a kunne. Malam Abubakar Gumi, kai kafiri ne, kafiri ne kai. Sai malam ya ce, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, na musulunta yanzu, ni an maganarka.
Shikenan.
Shikenan. Babu hitar lazi A bace ka mun buga garasa.
Kafa.
Ai sai rasa me zai gaya wa malam. Wallahi ba a fi awa ɗaya ba sai gashi ya zo gaban malam yana kuka, ya ce ni na bugo wayan nan, wallahi ni ne aka rama kalla. Manhajin wa'azi na ahli sunna wal jama'a hujja a cikin Alƙur'ani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma manhajin wa'azin mai ƙin gaskiya, sai mutum ya ɗauki manhajin Fir'auna da mutanen Fir'auna. Menene manhajin Fir'auna da mutanen Fir'auna? Shine a aibanta mai wa'azi, a aibanta mai wa'azi da wata ɗabi'ar da za a ja hankalin masu sauraren wa'azi su ƙi amfani da wa'azin, sai a aibanta mai wa'azin da wannan. A to an ce mai wa'azi ya yi kisan kai, wani irin mai wa'azi ne wannan? An ce mai wa'azi ya yi butulci, wannan wani irin mai wa'azi ne wannan? Ya ce wa fa'alta fa'alata kallati fa'alta, ba ma san me ya aikata ba. Wa anta minal kafiri, ka mutunce mana. To shi mai wa'azi baya faɗa. Ɗabi'ar faɗa ɗabi'ar mara gaskiya ce. In ka ji ana zage-zage, ana habaice-habaice da aibanta mai wa'azi, wannan ɗabi'ar mara gaskiya ce. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa ya yi, inumuru'un sabbaka, idan wani mutum ya zage ka, wa'ayyaraka bima kana fika, ya aibanta ka da wani abu da ya san ka da shi na kuskure, to kai in ka zo fala tu'ayyirhu bima kana fihi, kai ka aibanta shi da laifin da ka san yana yi, ƙyale shi, fa inna wabalahu alaihi, laifin shi yana kan shi. Ba ɗabi'ar mai wa'azin sunna bace ya riƙa aibanta wani da wani laifi da ya san yana yi, ba ɗabi'ar sunna bace. A in mutum yana kan kuskure, yi ƙoƙari, ba cewa aka yi idfa billati hiya ahsan ba?
ادفع بالتي هي أحسن.
Fa idza allazi
فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Wa zai haka?
وما يلقاها إلا الذين صبروا.
Wa zai haka?
وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Ai shaidan yana nan kusa.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.
Allah mai girma da ɗaukaka yana koya mana yadda ake wa'azi, ya ce kai saurara mai wa'azi, in an aibanta ka, idfa billati hiya ahsan, tun kuɗa mummunan da abin da aka yi maka da kyakkyawa. In an jefe ka da kashin akuya, jefe shi da nakiya, ya buɗe baki ya haɗiye ta ya taune. In ka koyi haka a wa'azi, fa idza allazi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim, sai ka ga tsakaninka da maki sai ya koma kamar cikakken masoyi badaɗayi. Sai Allah ya ce amma wa ma yulqaha illa allazina sabaru, ba mai iya haka sai mai haƙuri. Wa ma yulqaha illa zu hazzin azim, sai mai babban rabo ne zai iya samun wannan dacewar. Sai Allah ya ce to in ma kana ƙoƙarin wannan, sai shaiɗan yayi ƙoƙari ya tsare ka. Fa in ma yanzargannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billah, nemi tsari da Allah a gurin Allah.
Innahu huwa sami'ul alim. Kaga da muna bin manhajin wa'azin Alqur'ani da karantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ne kawo fada? Ran nan na faɗi wani labari a gabana aka yi. Marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yana tafsiri cikin Ramadana, sai ga wani mutum ya bullo ta nan, malam yana karatu, yana shigowa, wallahi har siffan mutumin yanzu ina gani. Yana shigowa sai ya ce wa Malam Abubakar Gumi, "Ni annabi na." Malam Abubakar Gumi ya ɗan cire gilas haka, wai wai goyo dube shi, ya ce, "To annabi, zauna mu ci gaba da karatu." Wallahi haka kawai malam ya gaya mai, kuma sai ya zauna. Aka ci gaba da karatu har aka kare tafsiri, aka yi addu'a, malam ya fita ya bar sakarai a nan, bai kula shi ba. Ba faɗa. Mun gane wannan ko? Ba maganar faɗa. Lokacin ana amfani da landline, sai kawai wani ya bugo, muna karatu bayan la'asar na littattafai a gaban malam, sai wani kawai ya bugo wa malam waya, sai ya ɗauka ya sa a kunne. "Malam Abubakar Gumi, kai kafiri ne, kafiri ne kai." Sai malam ya ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Na musulunta yanzu, ni an maganarka."
Shikenan.
Shikenan. Babu hitar lazi A bace ka kun kuka garasa.
Kafa.
Ai sai rasa me zai gaya wa malam. Wallahi ba a fi awa ɗaya ba sai gashi ya zo gaban malam yana kuka, ya ce, "Ni na bugo wayan nan, wallahi ni ne aka rama kalla." Tsohon gwamnan jihar Bauchi Alhaji Adamu Mu'azu, Allah ya kara mai lafiya, ya ce wata rana ina ɗawafi, ya ce ga yarintaka ga ƙarfi, ya ce in tura wannan a ɗawafi, in tura wannan, in tura wannan. Ya ce sai Malam Abubakar Gumi ya hango ni, domin shi Dr. Adamu Mu'azu, su Dr. Hamza ‘ya'yan Malam Abubakar Gumi, su Dr. Ahmad Abubakar Gumi, su General Abdulkadir, duk galiban ya yi karatu tare da su a jami'a. Sun ya malam ya san shi, sai malam ya kirawo shi ya ce, "Ahmad," yana ɗawafi. Sai ce, "Akara makallawa," ya ce, "Zo mu yi ɗawafi tare." Ya ce kawai sai ya riƙe hannun shi, suka ci gaba da yin ɗawafi, ba ture-ture ba komai. Ya ce har aka gama. Ya ce wallahi ƙala mara Bakar Gumi ce mun bai ce, "To kaga wadda aka yi cikin sauƙi, karantarwa mai tsafta, ba cin mutunci, ba wulakanci." To shi ne a nan gurin ake koya mana ashe usulubin yarfe da aibanta mai wa'azi, ashe usulubin Fir'auna ne da mutanen Fir'auna, ba usulubi ba ne mai kyau.